A cikin jajjayen fatar, ƙasar jan fata ta kai 60, ƙasa 60, kuma Larabawan su ne alƙalan, amma aka gama suka cire hannun baƙar fata suka ce shi ne zakarar shekara. To ba Allah bane ba? Ubangijin jan fata daban, na baƙar fata daban? Ko Allah ya ce a jan fata ɗaya ke iya ma baiwa ne ma baƙar fata? To abu na biyu kenan, jinsi. In wani jinsi ne da ba naka ba aka ce Allah ya bai wata baiwa, za ka yarda. To abu na uku kuma mujalasa, zama wuri guda. Zama wuri guda, ba wai daraja ta ilimi ko daraja ta walittaka ba, wallahi da daraja ta kuɗi, dukiya. In Allah ya ishe shi ya dankara ma wani abokin da kuka tashi tare dukiya, ana ce maka ai wani biloniya, sai ce a tare kuka tashi da shi. Wai wani aka ce wai ya mallaki ta ba wa tare muke zuwa gurbi da shi, wai shi aka waɗannan kuɗi yau baka yadda ba, kuma na yana da su. Kai ne kawai tun da kana ganin wai tare kun ka taso, kun yi zuwa harbi ko kun yi zuwa gulbi wanka tare da shi, baka yadda ba. To rashin yadda kana taɓa gaskiya. To waɗannan su ne a don haka mafi yawa su waɗannan kafirai abin da ke rudin su na farko jinsi. Ya za a ce jinsin mutum ne za a aiko a matsayin manzo? Duk Allah ya rasa mala'ikun da mala'ikan sai aiko manzo sai mutum, kuma mutum din minna, cikin mu, ko a gane ba ya kamata a ce shi ne suka jami haka Allah ya aiko min alƙaryataini azim, cewa Allah ya aiko wani mutum min alƙarya, a ce cikin manyan biranen nan, ko ƙa'e ko ina, amma ba a ce cikin ƙauye ba. To duk irin waɗannan su ne dalilan da ke sa yin inkari. To kuma a musulmi muna nasiha, nasiha tsakani da Allah, musulmi su nisanci cewa annabi mutum ne kamar kowa. Ko da mai faɗin wannan magana musulmi ne, wallahi ita magana kafuran magana ce, domin kafurai ke faɗin wannan. Mun dai ci gashi nan ne. Za ka ji a hada ladhi ba'atha Allahu ilaina basharan rasula. Wannan mutum a ce shi ne manzo, basharan rasula, a ce mutum manzo. To wane ne ubangijin mala'ika, wane ne ubangijin mutum? Allah ne shi kaɗai, kuma yana iya baiwa ta ai wallahi Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda yake so da duk abin da ya so, kuma ba wanda ya sai ce don ba bincike. Allah yana duk azurta mutum yadda ya so, wanda ya so. To Allah ya kiyashe. Suka ce ya za mu bi mutum irin mu, wato mutum ɗaya, minna, kuma daga gare mu? An fahimci ma'ana na tabi'u, a ce mu bi shi. Subhanallah. Sai suka ce inna, in muka lalace, wai suka rage lalacewa, in muka lalace muka dawo muna bin mutum, idan lafi dalali, kenan mun koma cikin bata, watan ma zahabun an sawabi, mun kauce ma gaskiya kenan. Duk mu rasa nabi sai mutum kuma na cikin mu. Lalle muka yi haka lafi dalali, wallahi muna cikin bata, wasu ƙurin da tabuwar hankali. Sun ba tabuwa yanzu da mutum. Allah subhanahu wataala ya ce aw iya dhikru alaihim bainina. A cikin maganar su ne sai suna cewa aw iya dhikru, wai yanzu a ce a rasa aika alqur'ani, a rasa ba da alqur'ani, a rasa yin wahayi sai gare shi, a aika mu, a saukar mutum ɗaya da wahayi, a saukar da wahayi alaina. Addikru bi ma'ana alwahyi, a ce a aika da wahayi alaihi akan shi, min bainina, a tsakanin mutum da mu. Kai in gaskiya ne, bisa kai ba a wahayi ba, kai ma bisa ba ba, kai ma ba haka ake kwatance ba. To in gaskiya ne gaba da aka jawo wali ne, bisa ai kai ma kana sallah ne ke sallah, ai kowa ma wali. An fahimci ma'ana, kowa ma wali ne, ai duk son Allah ma wali. To baiwa Allah ai tana ba da ita, wallahi ta tassu bi rahmatin man yasha. Allah yana keɓanta wanda yake so da rahmar shi. Subhanahu nusibu bi rahmatina man nasha, muna ba da rahmar wanda muke so, wanda muka ga dama. To shi ne suka ce a iya dhikiru bi tahqiqil hamzatayn, a ul iya wa tasili thaniya da tasili a ul iya, kamar yadda Allah ya karanta mana yayi ishari kenan, wa idkhali alifin bainahuma, da kuma sanya alif ayi mata tsakanin su, alal wajhaini, a duka fuskokan guda biyu. Suka ce ana saukar da azzikru wahayi alaihi akan wani mutum shi ɗaya min bainana, a tsakanin mu, ai lam yuha ilaihi, ba mai da mishi wahayi ba, ai ba ta yi ba, ba ta sabuwa bindiga a ruwa ce shi kadai a tsakanin mu, a ce shi aka ɗauko wahayi mu ba ta. Bal huwa, kai ba maganar wai manzo Allah bane, kazzabun, Ba wai kadibun ba. Suka zo da mubalaga, kazzabun, mai yawan ƙarya ne, wal iyadu billah. Fi qawli, cikin cewa ta annahu uhiya ilayhi, wai an mishi wahayi ma zakara, abin da ya ambata. Sannan ashirun, kuma mai yankan takama ne, mai girman kai ne. Girman kai ne dai ne ka sa ya wada mana haka don mu zama duk ƙarƙashi ne gaba ɗaya saboda girman kai. So yake duk mu bi shi mu zama ƙarƙashin shi ne. Wani wa kazzabun ashir ay mutakabbirun batilun, mai girman kai ne, mai yankan takama. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce a'a, ba musa baiwa ta kuke yi ba, ba ƙaryata manzanni ba kuke yi ba. Allah ya ce ƙyale su, ƙyale su ya Muhammad, saya'lamuna, za su sani, za su tabbata gadan gobe alkiyama manil kaddabu, wane ne cikakken makaryaci. Manzanni na hako su za su sani. Saya'lamuna gadan manil kaddabu, a gobe za su tabbatar da wane ne cikakken makaryacin, al'ashir, wane ne mai girman kai din. Wa huwa shi ko su bi an yu'adhabu, cewa za a azabtar da su ala takdhibihim, a bisa karyatawar su ga nabiyahum, annabi su Salihan, shi ne Annabi Salihu. Inna mursilun naqati, an ja shi ko? Inna haqiqa mu inji Allah mursilun naqati, za mu fitar musu da taguwa, mukhrijuha, za mu fitar musu da taguwa min al-adbati, daga fan dutse, daga fan dutse. Allah ce za mu fitar musu da taguwa kama sa'alu. Domin da Annabi Salihu ya ce to tun da ku yarda ni manzo Allah ba ne ba, duk abin da kuke son in nuna muku wanda zai zama dalilin cewa ni manzo Allah ne, ku yarda ku bari. Haka kace ya ce, sai suka zaka suna ta tunani. Sai kawai suka ce to yanzu abin da muke so, suna da wani ƙaton dutse da ya kewaye garin su. Sai suka ce zo mu je. Sai da suka je wurin wannan fan dutsen, falalar dutsen, sai suka ce kaga dutsen nan ce, so muka yi awon taguwa, ya yi taguwa musu. In ya haye taguwa, ita ma taguwar ya haye ta da ciki. Ka taɓa ganin a yi da ciki? Two in one. Ita taguwa kuma a ce dutse ya haihu, kuma ya tashi haihuwa ya haihu raƙuma. Sannan ita raƙumar da ciki, in ya haife ta da ciki ta haifi jariri lokacin. To in kai haka, in kai haka mai da kai manzo Allah. Wane mutum? Ka ji kafuran ƙwarai. In akwai na ƙwarai ko a gane ba? Ba wannan da photocopy ba, ko a gane ba? Suka ce abin da muke so, wannan fan dutse ya yi naƙuda, taguwa ya haife ta. Annabi Salihu ya roƙi Allah, nan take aka ji dutse na irin naƙuda, irin yunƙurin nan na naƙuda na mace ne wanda za ta haihu. Ya dinga naƙuda irin naƙuda mace yana nishi. Kul sai ga taguwar ta fito. Kuma taguwar da ta fito da ciki. Kuma shi ma cikin ya haihu. Ta haihu ciki. An fahimci ma'ana. To da ta haihu ciki, kaga ga ita uwar, ga ne, ga ɗiyar, to suna cewa namiji ne, suna cewa mace ne, sabanin malaman tafsiri. To shi kenan Allah subhanahu wa ta'ala to ya ce to za mu fitar muku da abin iktirai, abin da kuka nema daga annabi ku Salihu za mu muku. Kar a manta, dama ita mu'jiza ma'anarta wato yin abin da ba mai iya shi sai Allah. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon shi ikon ya yi din don ya zama ne cewa shaida cewa lalle Allah ya aiko shi. Kamar kai ne wani babban mutum ya aike ka wurin wasu mutane. To sai ka yi gudun kar su ce kai baka isa wancan babban mutum ya aiko ka ba. Sai ya ɗauko kwamfani gaɗin shi ko wani abu nashi wanda kowa ya san ba mai shi sai shi, kuma da an ga wannan abu an san nashi ne, sai ya baka ya ce to je ka gwada musu wannan abu. Ka ce ni na aiko ka kuma ga shi ga wanda abun nawa. To shi ne duk shi ne ma'anar mu'jiza. Da haka duk abin da manzannin za su yi, abin da ba mai iya shi ne sai Allah. Yanzu wa ke iya sa dutse ya fita ko in banda Allah? Wani bin adam ya isa yana iya? To shi ne sai Allah ya ba su damar su manzannin su yi. Shi ne Ibnu Ashir yake gaya mana cewa in mu'jizatuhum ka qawlihi wa qad sadaqa hadha al-abdu fi kulli khabar. Misalin mu'jizojin manzanni kamar Allah subhanahu wa ta'ala ne da kanshi zai bayyana ya ce ku yarda da wannan manzo, ni na aiko shi. To haka mu'jizar da manzo zai nuna, kamar mai nuna cewa wannan abu da ita da Allah ya bayyana musu duk ba bambanci. An fahimci ma'ana. Tamkar Allah ya bayyana Ya ce lalle ko yadda ni na ɗauko shi. Shine misalin yadda mu'jiza ba mai ta sai Allah. Shine ma'anar mu'jiza. Sannan fassarar ta kuma ai mu'jizatun mai gajiyar da tunani. Tunanin ka bai taɓa baka abu yayi, to sai manzon Allah ya yi abu. Shi ake mu'jiza, ma yu'jizul aqala, abin da ya gajiyar da hankali, hankalin ka tunani bai ba da abu ya faru. Yanzu tunanin mu in ba da alƙur'ani ya gaya mana ba, yana ba mu cewa taguwa dutse ya yi taguwa. Tunanin mu ma na ba mu dutse ya haihu ko ba dutse ya haihuwa ne, ko da dutse na uwan shi. Tunda mu a iya sanin mu dai abin da aka rai mai numfashi shi ke haihuwa. Haka ne ko aka ba ne ba? To a ce dutse da aljamidu sandarari a ce ya haihu, kuma ya haice sai da ba irin nashi ba, ai ga tunani bai ba da wannan. To shi ne ma'ana. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to inna mursilun naqati, za mu fito da wannan taguwa da kuka yi ne, kuka nemi cewa shi a annabin mu a Salihu ya yi ta muku ita. Inna mursilun naqati, lalle za mu fitar da wannan taguwa. An fahimci ma'ana ko? In muka fitar da ita a fitnatan lahu, dan ya zama jarrabawa. In dai da gaske ce in ya nuna musu wannan mu'jiza, to ya kamata su bi. To za mu fitar da wannan taguwa mu'jizatan, shine fitnatan, don jarrabawa, mihnatan jarrabawa da gare su, linaktabirahum, dan mu jarraba su. Fattaqihum ya Salihu, za ka Salihu yi musu haƙuri, an jira su, an saurare su. Intazir, ka saurara, ma hum sadiquna, ka ga menene za su yi, za su imanin ko ba za su yi ba. An fahimci ma'ana. In ba su yi imanin ba, ka saurara ko ka ga ma ya suna ubihum, mi za a yi musu, mi za musu, ka ga mi zai same su. Duk ka yi haƙuri, bari a fara nuna musu abin da suka nemi ka nuna musu, nuna musu. In ba su imanin ba, saurara ka gani me zai same su. Shine ma'ana. Wadda ka yi haƙuri. Wani bi'u.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم، كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر، فكيف كان عذابي ونذر. ولقد إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce to bayan da Annabi Salihu ya bayyana musu da mu'jizar fitar taguwar a cikin fan dutse, a falalar dutse, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to nabbihu, ka gaya musu, annal ma'a, ruwan da suke sha, domin suna da wani rafi da suke shan ruwa na gari su mutanen Annabi Salihu su ta mudawa. Sai Allah ya ce to Salihu, ka ya musu wannan rafi da suke shan ruwa, shine annal ma'a, wannan ruwan na rafi, ismatun bainahum, za a raba shi tsakanin su, tunda ita ma halitta ce, ita ma tana da suhe mai buƙatar ruwa, yadda suke halitta suke da suhe mai buƙatar ruwa. Don haka nan ka gaya musu cewa za a raba ruwan biyu, rabi nasu, rabi nata. Shine da biyun annal ma'a ismatun, wata ka gaya musu za a raba ruwan nan bainahum, a tsakanin su, wa bainan naqati, da ita taguwa din. Fa yawmun lahum, yau nasu, wa yawmun laha, gobe nata. Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. In ta sha yau Litinin, gobe ba za ta sha ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai Annabi Salihu ya tare ta. Talata sai su sha. In suka sha Talata, Laraba ba za sai ta sha, ba za su sha ba. Haka ake yi. To sai aka ce a gaya musu tana da rana, ranar ta daban, ranar tasu daban. Ai ka ga musu adalci, tun da ba ce kar su sha gaba ɗaya ba. Kuma inda sun dubi kansu da alkhairi, ba sai su yi irin abin da ya faru da rijiyar Bera da Ruma ba, Bi'ir Ruma ba. Bi'ir Rumata rijiya ce wadda komi rani ba ta rashin ruwa a Madina, kuma mallakar wani Bayahudi ce. Sai zan mutanen Madina musulmi sahabbai, idan rani ya yi suna wahala, duk Madina zan ba inda ruwa sai ga wannan rijiyar Ruma ne.
Shi ko Bayahuda nan sai ya hana musulmi su sha, saboda kiyayya irin ta Yahudawa da musulmi, sai ya hana su sha. Su yi su yi sai ya musu wulakanci sannan su sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya ce masa akwai duk wanda ya saye rijiyar Rumata daga Bayahudan nan, na ba shi aljanna. Man ishtara bi'ra Rumata falahu janna. Duk wanda ya saye rijiyar Rumata, manzo Allah ya ce na ba shi aljanna. Kafin ka ce menene, zaratan attajiran namu, shugabannin mu da sahabbai, sai na Usmanu ya zabura ya sa kan kwaɗan da ɗan Bayahudan nan, har ya gano inda Bayahude yake. Ya gano inda Bayahude yake, ya ce na zo ne da Allah da buƙata ce ta ne. Ya ce rijiyar ka nake so in sayi. Kai Usmanu, kai bari wannan magana. Ce a kwantar da hankalinka, yi mata tsadar tsiya, yi mata kuɗi iya son ka. Da gaske ne? Ya ce ƙwarai ko, duk yadda ka ga dama ya mata kuɗi. Kai Usman, ina buƙatar rijiya ta. Ya ce to ina roƙon alfarma, in ba ka sayi, wato yi mata kuɗi in ba ka rabi, sai mu yi sharing, mu yi musharaka. Ba ana ga cewa joint venture ko? Eh, mu yi haɗaka. To na yadda. An mishi bayan musulunci. Sai Bayahude ya ce na yadda. Ya tilka mata kuɗi. Sai na Usman ya ɗauko kuɗin ya bashi, ya ce to ai takarda, aka yi takarda. Rabi ta sai na Usman, rabi ta Bayahude. To shi kenan, sai na Usman ya ce to yanzu ya za a yi? Shi Bayahude sai ba yake in aka yi koyar ruwa Madina, tsada yake ga duk kofi ko kuma duk, misali a ce duk bokiti ko duk jarka ko duk tulu. To sai na Usman ya ce to shi kenan, tun da yanzu muna shi yaron da ita, yau a matsayin taka, gobe a matsayin tawa. Ka yadda? Bayahude ce ya yi. To shi kenan, Bayahude sai ya sa kuɗi duk ranar ɗiba shi, duk mai so bokiti naira kaza, misali naira kaza. Sai na Usman ya ce shi kuma ranar da take mallakar shi kowa ya ɗiba kyauta. Da haka sai musulmai suka yi mitin, ranar sai na Usman sai a ɗebi na rana biyu, a ɗebi ruwan kwana biyu. An bai ji ma'ana, ranar da aka take da sai na Usman sai a ɗebi ruwan yau da na gobe. In gobe ta yi, Bayahude bai ganin kowa, ko ɗan biyar bai ciniki. An bai ji ma'ana, sai jibin ta dawo ta sai na Usman, a sake zuwa a ɗebi na kwana biyu. Yahude ya ce to, oh, abin da ya ce a kira Usman. A kira Usman, ya ce to yanzu cikin daren da kuɗi. To ai ka ga su ma da sun tafi kansu da alkhairi sai a yi ne. Su ma irin da take suke ɗiba su sai su ɗebi na kwana biyu. In suka sha yau su sha gobe, jibin ta sake dawo musu. Ina ba ta fahimta. Alhamdulillah, ana da lokaci yayi. Za mu tsaya a nan. Allah ba ta daidai, Allah karɓa mana. Wanda muka yi kuskure ya yafe mana, fahimtar da mu daidai, ba mu cikin gyara kuma da sallama da Alƙur'ani. Na'am. A kamar da aka saba duk shekara, duk da yanayin lokaci, muka yi tambihi game da abin da ya shafi wannan rana ta yau. Domin yau Litinin muna 17 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi sallam 1443. Wannan rana ta 17 ga Ramadan ta yi daidai da wata rana wadda dukkan musulman duniya na da da na yanzu ba su mancewa da ita. Wannan rana ta 17 ga Ramadan wata rana ce wadda dukkan musulman duniya ba su mancewa da ita, in dai suna da tarihin addinin musulunci. Wannan rana ta 17 ga musulman duniya ba su mancewa da ita, rana ce da dukkan musulman duniya su yi farin ciki da ita. Rana ce wadda tun da musulunci ya samu ƙarfi a cikinta, to ƙarfin da yake tasiri ga musulunci har yanzu tun wancan lokaci. Rana ce da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna kishi da tsananin soyayyar shi da tsananin kulawar shi ga Annabi Rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Rana ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Rana ce da Allah ya rarrabe tsakanin shari'a da bata. Rana ce da Allah ya rarrabe tsakanin addinin da yake yardajje a wajen shi da addinin ƙarya wanda Allah bai yarda da shi ba. A taƙaice, wannan rana ita ce ranar Badar, yawmu Badrin al-kubra, wato ranar Badar ta babba. Domin Badar ɗin biyu ne, akwai ƙarami, akwai yawmu Badrin as-sughra, Akwai yawmu Badrin al-kubra, ko kuma a ce yawmu Badrin al-thaniya. Ta farko a ce yawmu Badrin al-ula da yawmu Badrin al-thaniya. Al-thaniya ita ce al-kubra. To yau ita ce babban Badar ne wadda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci, ya ƙarfafa addinin musulunci, ya taimaki addinin musulunci, ya taimaki manzon musulunci, ya taimaki al'ummar musulmi, wanda taimakon ne na Allah ke tasiri a cikin musulunci har yanzu, har gobe, har Allah ya daɗe ƙasar shi. Shi yasa a tare muke tunatar da musulmi cewa Allah godiya akan wannan nasara da Allah subhanahu ta'ala ya ba musulmi da manzon musulunci alaihi afdalu salatu wa atammu taslimi na ranar Badar. An yi wannan yaƙi na Badar kamar yadda aka sha faɗi, ba wai za mu yi tafsiri filla filla na bayanin yaƙin Badar ba ne ba, saboda yan mintota ne takaitattu, ko awar muka ware gaba ɗaya ba za ta ishe mu bai fidda darussa da ke cikin wato Badar ba, amma za mu ɗan yi tsakura ko wannan ga muka tsaya muka faɗi muhimmancin ta, alhamdulillah mun tunatar da musulmi a kanta. To ballantana kuma za mu ɗan faɗi wasu ababe ɗaya, biyu, uku haka na abin da ranar ta kunsa. Wannan rana ta Badar, kamar yadda ce, ita ce ranar 17 ga Ramadan. Abin da ya bambanta kawai sunan ranar. Ita wancan ranar Juma'a ce sunanta, wadda ta yau Litinin ce sunanta, amma dai ita ƙirgar ita ce, watan kuma shi ne. Ƙirgar 17 ga Ramadan, watan shi ne Ramadan, amma ranar Juma'a ce wancan, amma muna Litinin yau. Kaga kwana 3 kaɗai ne suka yi ne kuskure, kwana 3 kaɗai ne suka kuskure. Da duk wannan martaba guda uku duk da ranar ta hau, da ta hau watan, da ta hau ƙirgar, kuma da ta hau ranar. To sai ga an kuskure da kwana 3 kacal, domin Juma'a da ranar wata ta fara, ranar watan Juma'a ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an fita Badar dai wata rijiya ce wadda ake tsayawa shan ruwa a gare ta. To an yaƙin a gindin wannan rijiya, wasu ce kuma gari ne, amma abin da ya fi ƙarfi dai rijiya ne, isku bidare sunan rijiya ce. Shi yasa sai aka ba yaƙin sunan rijiya, aka ce mishi Ghazwatu Badrin, wato yaƙin Badar, amma asalin rijiya ce Badar. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita yaƙin Badar ɗin nan ne ba da shiri ba na yaki. Manzo Allah ya fita ne ya gamu da fatake na Qurayshawa ƙarƙashin jagoranci Abu Sufyan. Sun dawo da kayan fatocin su daga Sham. Aka fita, ga azumi, sannan ga tafiya, sannan ga rashin shiri. Dududu musulmi dududu gaba ɗaya su 313 ne. Duka musulmi da manzo Allah ya fita da su 313 ne. Su ko kafirai sun kai su 1000. Su Abu Sufyan da jama'a shi sun kai su 1000. Sannan gaba ɗaya a cikin al'ummar musulmi da manzo Allah ya fita da su, masu doki mutum biyu ne. Biyu rak adda doki. Raƙumi bai fi 13 ba ko abin da ya kama da haka. Don haka a cikin doki sai mutum huɗu su hau doki guda. Ba lokaci ɗaya ba, suna rarrabawa. In wannan ya hau ya ɗan huta sai ya sauka, wannan ya hau, an kai wuri kaza. Haka an rarraba, mutum huɗu suke hawan doki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dokin Miqdad shi ne aka ba manzo Allah ya hau dokin Miqdad. Da aka ba mashi ya hau, sauran waɗanda aka raba tare da manzo Allah suka ce ba su musharaka da manzo Allah. Sai sun ban manzo Allah shi kadai ya hau. Sannan masu takubba a cikinsu ba su wuce mutum biyu ba ko zuwa biyar tsanani. Masu shirin ba su da yawa. Su ko kafurai ko raƙumi suna da raƙumi 1000. Wasu ce raƙumi 700 gare su. Suna da doki 600. Suna da mashi 1000. Sun shirya ma shiri sosai da yaƙi. To a taƙaice dai haka Allah subhanahu ta'ala ya haɗa tsakanin waɗannan jama'a guda biyu. Shi yasa ma Allah ya kirawo ranar da yawmul furqan, ranar rarrabewa tsakanin ɗiyan duma da na kabewa, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Amma alhamdulillah, a gurguje da aka gwabza wannan yaƙi, sai da aka ga kama manya-manyan kafirai ɗaya bayan ɗaya har guda 70, aka ɗaure su a matsayin hursunonin yaƙi. A matsayin hursunonin yaƙi. Sannan kuma aka kama, aka kashe manya-manyan kafirai su 70. A cikin 70 ɗin nan, duk waɗanda aka yi mitin da su a Darun Nadwa na Su kashe manzon Allah ran nan ne suka tafi lahira. Duk manyan kafirai da sani, su Abu Jahali, su Annabi ibn al-Haritha, su Umayya ibn Khalaf, su Asim ibn Wa'il, duk a wannan lokaci suka je lahira. Su 70 manyan manyan kafirai aka aika su lahira. Allah ya cika alƙawarin shi. To musulunci ya samu ƙarfi, ya samu rinjaye da ba irin shi. Suka ɗauki su 70 kafirai manya manya aka kashe, aka daure 70. Manzo Allah sallallahu alaihi bayan sun yi kwana 3 sun rube suna tawari, manzo Allah ya sa a tattara su a jefa cikin wata rijiya tsohuwar ƙare. Aka je aka jefa su a taƙaice cikin rijiyar. Manzo Allah ya zo gindin rijiyar ya riƙa kira su ɗaya bayan ɗaya: ya wane, ya wane dan wane, ya wane dan wane, faqad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, wa hal wajadta ma wa'ada rabbukum, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Yace Ubangiji, na samu abin da Ubangiji na ya mini alƙawari ya zama gaskiya, in jin kuma kun isko abin da Allah ya mun alƙawari. Sai da Umar ya ce, ya Rasulullahi, ba waɗanda kake magana da su sai mushe, sun yi mushe kwana 3 da wuce, ya Rasulullahi, kana magana da su yanzu? Manzo Allah ya ce, ai Umar, ba ku yi su jin abin da nake faɗi ba. Bambancin ku da su, ku kuna iya amsa mini, su ko ba su iya. To shi yasa wannan rana ne ta Badar rana ce da ya kamata musulmi duk sanda ta dawo mu tuna ma Allah ya ce wa zakkiru bi ayyamillah, ka tuna musu daga ayyamul lahi. Babu shakka ranar Badar tana cikin ayyamul lahi da ya kamata mu tunatar wa juna, mu ma Allah godiya a kanta, kuma mu ƙara riƙe musulunci, mu ƙara jinjina mu Annabi sallallahu alaihi da sahabban da suka taimake shi da irin mazakuta da saratanci da suka nuna. Allah ya saka wa annabi da mafificin alkhairi daidai da taɓa saka wani annabi tsakanin shi da al'ummar shi. Ubangiji Allah ya saka masa sahabbai da alkhairi, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya taimake mu taimakon shi. Allah, don sirrin ranar Badar, Allah ka rufe asirin mu duniya da lafiya. Ya Allah, don sirrin ranar Badar, Allah ka biya bukatun mu. Ya Allah, don sirrin ranar Badar, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah, don sirrin ranar Badar, Allah ka karɓi ibadun mu gabaki ɗaya. Allah, don sirrin ranar Badar, ka ba marasa lafiya mu lafiya. Ya Allah, don sirrin ranar Badar, Allah ka ji kan iyayen mu gabaki ɗaya. Don sirri da alƙadarin wanda ya jagoranci dagar Badar, sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ji kan iyayen mu, iyayen su da malamu da malaman su da shekaran mu da shekaran su, ka saka musu da alkhairi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka samu muna musulmi masu imani, ka samu tashi da shi, ka hada mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don alƙadarin shi wajen ka ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا
A cikin suratul Qamar, wanda a jiya mun kwana aya ta 17. Yau a cikin yardar Allah subhanahu wata'ala za mu tashi aya ta 18, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa kadzabat adu, adawa sun ƙaryata nabiyahu, annabi su da muka aika musu, ji Allah. Wane ne wannan annabi nasu? Hudan, shine annabi Hudu. Wa ila adin akhahum huda. Allah subhanahu wataala ce mun aika, wata ma mun aika ma adawa dan uwansu annabi Hudu. Da aka aika musu da dan uwan nasu annabi Hudu, wato akwai hikimomi na Allah subhanahu wataala a cikin aika ma mutane mutum dan uwansu, kamar da muka sha bayani cewa Allah subhanahu wataala ya aika ma mutane mutum dan uwansu a matsayin manzo, wato ba karamar fadala ba ce kuma ba karamar hikima ba ce ba. Ba wai ya kamata ya zama dalilin rena shi wannan mutum ɗin ba ne ba. Misali, kamar waɗanda ke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda an aiko shi a matsayin mutum ɗan uwanmu, to kamar irin mu yake. Wannan kuskure ne babba. Ba aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin yana mutum ne ya kamata ya ba mu damar mu rena shi ba ko alama. Abin da ya kamata ya ba mu dama mu gode ma Allah, mu yi alfahari, mu yi tinƙahu da cewa a cikin mu mutane aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ne ya zama dalilin mu rinka ganin cewa ya kamar kowa ba. A'a, mu ma yi alfahari a tsakanin halittu cewa idan a cikin mala'iku za su yi alfahari da mala'ika Jibrilu alaihi salam, a cikin me su yi alfahari da mafi ɗaukakar su, mu kuma mu ce mu cikin mu mutane aka yi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sauran halittu su kawo mana wata halitta ta cikin su wadda ta dauranci girma da ɗaukakar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu. To wannan shi ya kamata ne. To daga hikimomi na Allah subhanahu wataala na yin haka, kamar yadda na sha bayanin cewa da Allah subhanahu wataala zai aiko mana mala'ika a matsayin manzo wanda zai isar mana da aikan Allah, ai da ga mu'amalar da an sha wuya. Yanzu ko a bacci mutum ya mafarkin mala'ika yaya? Ai ba ya tara ba da ya tashi sai kula sai ko kula bi rabbil falaq min sharri ma khalaq ya ce, saboda yana gani ya ga wani tashi hankali a cikin bacci. Kaga da mu'amalar ba za ta yi ba. Balantana a aiko mana aljani, shi ma abin ba zai yi sauƙi ba. Kuma inda Allah ya ga dama ya aiko mala'ika, tilas mu tsaya mu saurare shi kuma mu karɓi saƙon. Kuma da za mu ki saurare shi mu kafirce mashi, Allah zai kama ko aljani ne. To amma sai Allah subhanahu wataala sai ya sauƙaƙa mana, sai ya aiko mana da mutane. Sannan daga hikimomin cewa aiko manzo a matsayin mutum, inda mala'ika ne aka aiko mana, wataƙila sai mun samu wasu watanni muna koyon yaren mala'iku tukun. Misali, ko kafin mu iya shi sannan mu saurari abin da ya zo mana da shi, ko kuma aljani. Don har yanzu wane ne ya san yaren mala'ika? Wane ne ya san yaren aljani? Haka da ba abin bai sauƙi ba. To amma sai Allah ya aiko mutum, watan dan uwan mu, don mu'amalar ta yi sauƙi. Shine an sallama ko mu'amala. To haka duka al'ummatai Allah bai aika musu mala'ika ko aljani ko wani dodo ba, sai Allah ya aika musu dan uwansu mutum don mu'amalar ta yi sauƙi. Yaran su ne kuma irin halittar su ce, duk da ba darajar su guda ba, amma ta sauƙi za su saurare shi. Yanzu ko aljani ya shiga mutane ya zo ya ce bismillah, za ka ce bismillah. In ba ta ma daɗi ya ja ka faɗa, kana iya zari hannu kawai ka ce za ka sha shi kulli. Saboda me? Saboda ka samu damar ya fito a siffar ne mutum ɗan uwa, kana ganin ai dai ba komi, za ka iya kowace irin mu'amala da gogayya da shi. Ina fata an fahimci hikima ne. To shi yasa, to amma sai ya zanto su kafirai su kuma da munafukai, sai ya zan wannan damar sai kuma ta musu yawa, sai ta zama dalilin renuwa. Sai su kuma suna ganin cewa ya za a ce ana aiko mutum. An fahimci ma'ana. To ya suke son aiki nan? Da an aiko ta halitta da ba mutum ba, da abu ya musu nauyi. To kuma an aiko mutum din bakin su gode ma Allah, su saurari mutum din, su karɓi sabon Allah, sai kuma su koma suna renuwa. To kaga wannan illa ce ba karama ba. An fahimci ma'ana. Shi ne irin wannan ne. To Allah subhanahu wa ta'ala bai aika musu dan uwansu, kaga ba aika musu wani yare ba, ba aika musu wani dangi ba, a cikin ɗan ɗan uwansu sai Allah ya aika musu Adawa Hudu, dan ɗan uwansu ne. Su ma Larabawa Qurayshawa kafiran Makka, mutanen Makka, sai Allah ya aika musu Balarabe dan uwansu, ko ba gane ba, duk dan abin ya musu sauƙi, mu'amalar ta musu sauƙi, fahimtar ta zama nan take, ba ta zama dalilin renuwa ba. To irin ta ce.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka su ma Adawa sun ƙaryata annabi su, shine Annabi Hudu, fa udibu, sai aka azabtar da su. Fa kaifa kana azabi, su ma a wajen Adawa yaya azaba ta ta kasance? Wa nuduri, yaya gargaɗi na, gargaɗin da na yi musu na cewa in ba su imani ba akwai azaba, shi ya gaskatu ko bai gaskatu ba? Azabar da na ce in ba su ji gargaɗi ba za ta sauka gare su, shin ta sauka gare su ko ba ta sauka ba? Da ta sauka sun samu ya ije masu? Da ta sauka sun iya da ita? Ba su iya da ita ba, ba su samu wani ya ingije musu ita ba. To ashe Allah ya yi gaskiya kenan. Shi ne Allah ke cewa Adawa sun karyata annabi su Annabi Hudu, aka azabtar da su. To ya labarin azabtarwar tawa, ya labarin gargaɗin nawa gare su bil azabi, na azaba, qabla nuzulihi, kafin saukar azaba? Ai mun musu gargaɗin cewa azaba za ta sauka idan ba su yi imani ba. Ashe ita azabar nan waqa'a mawqi'ahu, shin ta sauka inda ya dace ko ba ta sauka ba? Ta sauka. Shin masu karyatawar azaba ta saukan ma ko waɗanda suka gaskata? Masu karyata su ce ta saukan ma. Kaga ashe azabar ta Allah din ta sauka, wato waqa'a mawqi'ahu, ta sauka inda ya dace ta sauka. An fahimci ma'ana. To kuma Allah ne subhanahu ta'ala sai ya bayyanar da nau'in azabar da aka yi wa su Adawa da mutanen Annabi Nuhu bi qauli, da cewa Allah madaukakin sarki: inna arsalna alaihim rihan. Kaga an yi bayanin kalar azaba da Allah ya ce mu an azabtar da su, sai ya ce ga ma kalar azaba ɗin, yadda nau'in azaba da ke shine inna arsalna alaihim riha, hakika mu inji Allah, Allah shi kare to hada wala sharika, mun aika musu da rihan, wata irin iska mai ƙarfi, sarsaran, mai tsananin ƙara ta sauti, sautin ta mai tsananin ƙara, fi yawmin nahsin, a cikin wani yini mai shi'umci, wani mummunan yini, mustamirrin, wanda kuma yinin nashi tsawon wato shi'umcin na yinin ba wai wasu 'yan mintota ba ne, ba ai wasu ƙiƙoƙi ba ne, ba ai wasu sa'o'i ba ne, tsawon yinin gaba ɗaya mummunan yini shi ne wato mai nusa, yinin mai shi'umci ne, kuma shi'umcin nan mustamirrin, wanda yake da'imi shi'umi, mai dawwammamen shi'umci. An fahimci ma'ana. Wa kana yawmal arbi'a, kuma ya zama ranar Laraba ne, sannan kuma akirar shahar, ƙarshen wata, irin Laraba gaba ɗin nan, wato Larabar ƙarshen wata ce. To da wannan iska mai tsanani ta zo, tanzi'un nasa, ta rinƙa girgije mutane, ta rinƙa yin waje-waje da mutane, tukuli'uhum, wannan iska, wannan guguwa tana tumɓuke mutane, min hafril ardi, daga ginin ƙasa, almundasina, waɗanda suka roshe. Wato bayan da iskar ta zo, duk wani gidan da aka yi sai da kwanta, sai da ta kwantar da duk gidajen garin gaba ɗaya. Kaga gidan za su yi ne, za su taushe mutane. To kuma ta rinka ɓaɓɓako mutane a ƙarƙashin ginin kuma duk iskar ce. Bayan ta rosa gidan a kansu, kuma iskar ta rinka tono mutanen cikin ginin, tana fisgo su, tana fito da su ba. Subhanallah. Wata a cikin wannan rami na ginin da ya fada, wa tasarru'in, da kuma fisgo su da tana kifar da su, ala ru'usihim, mutum yana tafiya a kan ƙawahu ne, sai iskar ta daga shi sama, sai ta jirkice, sai ƙawahun su koma ƙasa sama, sai kan shi riga ƙasa fa, sai kan shi ya watsi. Haka iska ta dinga yi musu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka dinga faɗowa ala ru'usihim, a saman kawunansu. Fata dakkar riqabuhum, sai wuyan su ya nan, sai nan wuyan su ya dandake. In ta faɗa su akan ƙasa, akan duwatsu, sai wuyan ya watsi, kan da wuyan duk su tattake. Aka dinga yi musu. Shi ne fata dakka riqabahu, ta dakka riqabahu, sai ta rinka dandake riqabahu, wuyayensu. Subhanallah. Fata bidu ra'sa anil jasadi, kuma sai kai ya fice. In kai ya buga, sai wuya ya dace, sai kai ya tafi daban, tana nisa ta kai gaba da jiki. Ka annahu, ka ce su Adawan nan, a'jazu nakhlin, kututturan dabinai ne, munqa'idin, waɗanda aka yanke ma kanunsu. Ka ce kututturan dabinai ne waɗanda aka yi ne, aka yayyanke kanun dabinan, babu rasul, sai kututturan. To haka dukkan adawa kuma ba wanda za a gani tare da kashi a jikin shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka aka yi musu. Wa shubbihu bin nakhli. Al-Imam Sudi ya ce an kamanta su da dabinai. Menene ya kamanta sa aka kamanta su da dabinai?
Lidulihim, saboda tsawon su, zara zara ne halitta. An ce halitta su ta kai zira'i 70, kamu 70, zira'i 70 halittar Adawa. Ga ƙarfi, sannan kuma ga ƙiba, bayan tsawon kuma ga jiki, sannan ga ƙarfi. Ba wannan ne ta ruɗe su ba suke cewa man ashaddu minna quwwatan, wani ne kai mu ƙarfi? Saboda suna ganin ga girman tsayi, kuma ga jikin jiragu, ga ƙarfi, ga lafiya, ga girman jikin. Shi yasa su kuma suna tutiyar man ashaddu minna quwwatan, wane ne kai mu ƙarfi? Kuma Allah ya gaya mana saboda ƙarfin su ita duwatsu suke kwarkwara suna fita. Wa kanu yanhituna min al-jibali buyutan, suna kwakwara duwatsu, duwatsu suke gida a ciki saboda ƙarfi. Eh, shi ne ɗakunan su na kwana da gidajen su duwatsu. Yanhituna min al-jibali buyutan, duwatsu suke yin ɗakuna a ciki. To Allah subhanahu shi ne ma su ne ce an kamanta su da kututturan dabinai saboda ne dunihim. Ai kun san a cikin bishiyoyi, a cikin itatuwa, dabino yana cikin itatuwa masu ne masu tsawo. To saboda tsawon su ne aka kamanta su da dabinai. An fahimci ma'ana, saboda tsawon su ne aka kamanta su da dabinai. Fa kai maka da azabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yaya azaba ta tazanto a wajen su? Sun iya guje mata? Sun samu ne ya kare su ko alama? Wani duri da gargaɗi na, ya gargaɗi na ya zamo ya gaskata ko bai gaskata ba? Ya gaskata. To yadda muka yi ma waɗancan kafurai na al'ummar a Annabi Hudu, to haka al'ummar kawai ta kafurce muka yi da tasu na zuwa. Shi ma nan akwai tasliya da manzo Allah sallallahu alaihi a ciki, ana lallashin manzo Allah akan haka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na'am, shine fa kai kana azabi wa nuzur. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani lidhikri, domin karantawa. In bayan da Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe mana karatun alqur'ani ba, ina bawa ina iya lafazin Ubangiji? Shi ba alqur'ani maganar Allah ce, alqur'anu kalamun lahi, qur'ani maganar Allah ce. Shi yasa malaman wato haƙiƙai qur'ani suke cewa sanda mai tilawa Allah mana tilawa alqur'ani ko ma duk mai karatu alqur'ani musulmi, wato sautin ne na mai karatu, amma lafazin na Allah ne. Shi ne suke cewa as-sautu sautul qari wal lafzu lafzul bari. Wato sautin ne na mai karatu, amma lafazin fa sanda Allah ke cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mun saukar da alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. To Allah ya saukar da shi, kaga magana ba ta shi bace ba, muryar ce kake ji ta Allah ba, amma magana ba ta Allah ce. Shine as-sautu sautul qari wal lafzu lafzul bari. Sautin shine na alƙali mai karatu, amma lafazin na albari ne, mahalicci Allah subhanahu wataala. To in ba da Allah ya sauke ba, ina mu ina iya lafazin Allah? Ina mu ina hikayar maganar Allah in ba da Allah ya sauƙaƙe ba? Qur'anin nan da Allah subhanahu wataala ya ce law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Abinda Allah ya ce ba saboda nauyin da alqur'ani yake ɗauke da shi, da asraru da anwaru da haqa'iqu da daqa'iqu da ke cikin alqur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce da za mu saukar da shi akan babban dutse, law anzalna hadha ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Allah ya ce wa manzo sallama wallahi wallahi, Allah ya ce na rantse da zati na, da za mu saukar da alqur'ani ya zama mu sauƙaƙe nauyin ba, wallahi ba zuciyar bawa ba, ba ƙirjin bawa ba, fan dutse irin falalar dutsen na kwatarkwashi ko fiye da na mareri, da za mu saukar da alqur'ani a saman shi, la ra'aita, Ubangiji ya ce na rantse da girma na da buwayata, da kaga dutsen nan khashi'an ya girgije, mutasaddian ya yi bindiga, duk da ya tsatsage, min kashe da saboda tsoron Allah. Da ya yi bindiga ya tsatsage saboda tsoron Allah. Amma shi ne za a ga ɗan shekara 7 ya ɗauki gaba ɗaya, duk inda ake so a karanta sai ya iya abin da dutse bai iya ɗauka. Allah na gaya mana. To ashe kaga wannan taysiri ne da Allah ya bar cewa wa laqad yassarna al-qur'ana lidhikr. Haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani domin karantawa, mun sauƙaƙe alqur'ani domin yin wa'azi. Shi yasa ma har muke iya karanta alqur'anin nan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hikimomin da ke cikin shi da asararan da ke cikin shi, da za a ce walau anna ma fil ardi min shajaratin Aqlamun wal bahru yamuddu min ba'di sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Saboda hikimar Alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da a ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da za a ce duk itatuwan duniya kan, ba itatuwan Gusau ko Zamfara ba, ba itatuwan Najeriya ba, itatuwan duniya kan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da za a ce aqlamun duk a feke su koma alƙaluma. Law anna ma fil ardi min shajaratin, da za a ce duk icen da a bisa bayan ƙasa ya koma alƙaluma, da Allah duk bishiya guda alƙalami nawa za ta yi? Dubbai. To da za a ce duka itatuwan duniya, in ji Allah, a feke su su zama alƙaluma, wal bahru yamuddu, sannan duk tekun duniya a haɗe su, su ne tawada. Duka tekunan ruwayen duniya, gulaben duniya ya zan su ne tawada, min ba'di sab'atu abhur. Kuma bayan an gama haɗe duk gulaben duniya gaba ɗaya wuri ɗaya, to a yi dabalin ɗinsu sau bakwai, a lunka su sau bakwai su zama tawada, a rinka rubutu da waɗannan alƙaluman na itatuwan duniya gaba ɗaya da wannan tawadar ta gulaben duniya da lunkin su bakwai. Allah ya ce duk za su ƙare, ma nafidat kalimatullah. Da ma'anoni da asirrai da bayanai da ke cikin kalmomin Allah na Alƙur'ani, wallahi da musu ƙare ba. To kai in ba na zau ina mu ina ta san ba wannan al'amari, wannan sirri na Allah Alƙur'ani, wannan mu'jiza ta Allah, wannan baiwa ta Allah, shi yasa babu hasara, babu halaka, babu taɓewa irin ya zamto ba abinda mutum zai wulakanta sai Alƙur'ani. Babu hasararre, babu taɓaɓɓe, wallahi tallahi babu wanda yake babu sauƙi. Kada Allah ya mishi sauƙi kowane iri, ko da nan duniya irin ya tozarta Alƙur'ani. A ce a ɗauki Alƙur'ani ne waɗannan asararai da Allah yake gaya mana, waɗannan asararai da alwarai da haƙa'iku da daƙa'iku da ke ciki na Alƙur'ani, amma a samu wani zindiki ya ɗauki Alƙur'ani ya sanya a cikin shadda, a cikin masai. Kai bacin Allah subhanahu wa ta'ala yana da haƙuri, ai wannan sai a ce to duk a tattara azabar al'umma annabi gaba ɗaya a azabe shi. Wallahi duk wanda zai ɗauki littafin Allah Alƙur'ani ya jefa a shadda, wallahi ya cancanci azabar al'umma manzo Allah kam, kai azabar al'umma kafiran duniya gaba ɗaya a dunkule a ƙara mishi, a lunka mishi da wata, wallahi ya cancanta. Saboda abin da aka sani ba da lalacewar yanayi ba, abin da aka sani wallahi hatta kafirai suna tsoron Alƙur'ani. Yanzu a duniyar da ko mu da wayan, wallahi in wani wanda ba musulmi ba ya ga ka Alƙur'ani, za ga yana da ja da baya, yana shakkan ma Alƙur'ani. Sannan bai kai ba Alƙur'ani ba, tasbih wannan ta musulmi, wallahi wanda ba musulmi za ga yana shakkan ta, yana girmama ta, yana jin tsoron ta, saboda yana ganin wani abu ne da musulmi ke amfani da shi. To balantana Alƙur'ani kuma a ce wai a samu wanda wai kila ana ce mishi musulmi, shi ne zai ɗauki Alƙur'ani, maganar Allah, ya ɗauki Alƙur'ani mai waɗannan asirrai wanda Allah subhanahu ta'ala ya sa shekara 23 ana manzo Allah ruwan ayoyi, shekara 23 ana saukar da manzo Allah Alƙur'ani, shekara 23, kuma magana ce ta Allah, amma a ɗauki wannan a sanya ta cikin masai, cikin shadda, wani irin bala'i ne wannan? Wace irin musiba ne wannan? Allah, muna roƙonka dan sirran sirrorin nan da ke cikin Alƙur'ani, Allah dan hasake da ke cikin Alƙur'ani, Allah dan mu'jizar Alƙur'ani, Allah dan darajar Alƙur'ani, ya Allah kada kai ma waɗanda suke tozarta littafin ka a cikin masai, kada ka musu sauƙi. Ya Allah, ka tozarta su tozarcin da baka taɓa yi ma wani daga halittar ka shi ba. Saboda su ma abin da suka yi tarihi, ba yanzu muka karanta tarihin kalar kafircin kafiran baya ba. Don Allah mun ji irin wannan? An taɓa jin nau'in fajirci da nau'in fasikanci da nau'in halaka da nau'in bala'i da musiba irin na tozarta Alƙur'ani ake irin wannan lokacin? Wallahi tarihi bai haddace wannan ba. Wallahi tarihi bai haddato an samu wani littafi guda daga littafin Allah da ya saukar daga sama ana mishi wannan kalar tozarci ba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah kada ka kama mu, Allah kai muna afuwa, Allah kai muna rangwame. Ya Allah, kada ka kama mu da wannan mugunya aika aika da tabargaza daga waɗannan miyagun bayina da suke yi.
Ya Allah, waɗanda suka yi wannan aiki, ya Allah, masu wannan aiki na tozarta littafin ka Alƙur'ani a cikin najasa, ya Allah, kada ka raga musu. Ya Allah, kada ka musu sauƙi. Ya Allah, kada ka daga musu kafa. Ya Allah, kada ka lamunce su. Ya Allah, ka tozarta su tozarcin da kowa sai ya fahimci su. Ya Allah, ka kaskanta su kaskancin da kowa sai ya fahimci su ne. Ya Allah, ka tozarta su tozarcin da sai kowa ya gano Alƙur'ani girman shi ya isa gare ka ya Allah. Ya Allah, ka nuna girman Alƙur'ani a wajen ka a cikin kaskanta su. Ya Allah, ka nuna tsarkin Alƙur'ani ta ci wannan abu mafi tsarki ake jefawa cikin abu mafi najasa, don a cikin nau'o'an najasa ba kamar shadda. A ce littafin Allah ne za a ɗauka Alƙur'ani, ba juz ba, ba guda ba, ba biyu ba, ba uku ba, a ɗauko Alƙur'anai a zuba cikin shadda, a ɗauko Alƙur'anai a zuba cikin masai, cikin shadda, cikin najasa. Ya Allah, in buƙata ce ta sa suka yi wannan, Allah ka haramta musu buƙatar nan kowace iri, ka haramta musu shiga rahamarka. Ya Allah, in tsoro ne yasa suka yi don su nemi rufin asiri, Allah ka kware musu asiri. Asiri ne na kan aka yi wa Allah, kada ka bari za su baka tona. Ya Allah, idan ma mulki ne gare su, Allah ka raba su da mulkin cikin gaggawa. Allah, in dukiya ce gare su, Allah ka tozarta su, ka talautar da su. Allah, in masu ilimi ne, Ubangiji Allah ka tozartar da su da ilimin su. Ya Allah, ka bayyanar da ayar ka akan su, waɗanda masu tozar da littafin ka. Ya Allah, muna roƙonka Allah, mun tuba, Allah ka nuna mana aya a kansu. Ya Allah, ka nuna mana aya a kansu. Ya Allah, ka nuna mana aya a kansu. Saboda musibar ta girma, musibar ba ta da iri. Ka ji yadda Ubangiji karanta ma Alƙur'ani, Allah ya ce ba dan da ya sauƙaƙa mana ba za mu iya ba, saboda nauyin Alƙur'ani da sirrin Alƙur'ani da girman Alƙur'ani. Allah ka kiyashe mu, Allah ka kiyashe mu, Allah ka kiyashe mu, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah ya ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikri, lalle mun sauƙaƙa wannan Alƙur'ani domin karantawa, mun sauƙaƙa wannan Alƙur'ani domin yin wa'azi da shi, mun sauƙaƙa wannan Alƙur'ani domin sauraro ne. Fa hal min muddakir, shin ko akwai mai wa'azuwa? Nan ne akwai mai wa'azuwa, domin akwai masu imani har koyaushe. In dai shaidan bai rasa nashi ba, Allah ba zai rasa nashi ba, subhanahu wa ta'ala. Kadzabat Thamud bin
كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce kadzabat Thamudu bin nuzur, su ma Samudawa, wato waɗanda suka biyo bayan Adawa kenan, su ma kamar sauran kafiran Adawa ne, su ma kadzabat, su ma Samudawa sun ƙaryata bin nuzur da masu gargaɗi, jam'i nadirin, jam'i ne na mai gargaɗi, bi ma'ana mundir. Su ma Samudawa sun ƙaryata dukkan masu gargaɗi. Mun sha bayani kamar da Allah ke cewa kullum kadzabar rusula fa haqqa wa'id, kowanne daga cikin kafirai ko kowace daga cikin al'umma kadzabar rusula, sun ƙaryata manzanni. Da Allah na suka ƙaryata ba ɗaya, amma me yasa aka ce sun ƙaryata ar-rusula? Saboda dukkan da'awar manzanni iri ɗaya ce. Da haka wanda ya ƙaryata ɗaya daga manzanni ya ƙaryata duka, domin dukkan su da'awar tasu guda ce. An fahimci ma'ana. To shi yasa na Allah subhanahu ta'ala ya ce su Samudawa sun ƙaryata masu gargaɗi, tare da cewa Annabi Salihu ne kaɗai suka ƙaryata, amma tunda abin da Annabi Salihu ya zo masu da shi na kiransu zuwa ga yarda da samuwar Allah da kada tashi da ibada, shine abin da Annabi Hudu ya zo Al'umma shi shine abinda Annabi Nuhu ya zo al'umma, shine abinda Annabi Musa ya zo al'umma, shine abinda shugabanmu, shugaban kowa da komai, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Za ka karyata ɗaya, karyata duka ne. Kamar yadda gaskata ɗaya, in dai gaskiyar gaskata ce, gaskata duka ne. An fahimci ba? To shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya ce kula kadzabu Thamud bin nuzur. Su ma Samudawa sun karyata masu gargaɗi, jam'u da birin, ma'ana mundir, mai gargaɗi, allati an darahu, waɗannan manzanni a aibin umuri sun karyata da al'amuran lati an darahu, watan al'amuran da su manzannin suka yi musu gargaɗi da su. An darahu bi hada biyu, sun karyata ababen da annabi su yi musu gargaɗi da ita. Wane ne annabin nasu? Shine Salihu, Annabi Salihu. In lam yu'minu bihi, in ba su yi imani da shi ba, wa yattabi'uhu, kuma ba su bi shi ba. Fa qalu, bayan ba su yi imani da Annabi Salihu ba, ba su bi shi ba, sai suka ce a basharan. Wata mutum ya riƙa kallon annabin shi a matsayin mutum, yana mai gani gani ai mutum ne, ai yadda kake kaza mutum, yadda kake mutum haka yake mutum, yadda kake kaza haka yake kaza. Wallahi tallahi ɗabi'a ce ta kafirai. Ko da ne wannan maganar musulmi ne, to wallahi maganar kafiran magana ce. Ko da shi ne maganar musulmi ne, to shi wannan lafazin kafirin lafazi ne. Shi yasa sai Muhammad Alawi Al-Maliki rahmatullahi alaihi sai yana cewa alfazun shirkiya, alfazun ne shirkiya. Waɗannan lafuza lafuza ne na mushrikai, lafuza ne na shirka. Ko da ko musulmi ne kai, ka je ji abinda kafuran Samuda suke cewa Annabi Salihu a bashara. Ka gane ko? Wato minna wahidan, yanzu mutum ƙwara guda tilo daga cikin mu na tabi'u a na tabi'u basharan wahidan minna. Duk mu rasa da za mu yi, duk taron mu gaba da ce mutum guda ne zai ce duk mu bi shi. Mutum, an bai ce mana mutum an bai a sai ka ga wannan bashariyar da suke kallo ita ce ta zama masu hijabi. Su ma mutanen suka ci mutanen Annabi Musa, banu Isra'ila, suka ce a numinu li basharaini mithlina, a numinu li basharaini mithlina, yanzu muna yin imani da mutane irin mu? An duk kaji mutum irin, wallahi lafazin kafirci, lafazin kafirai ne. Mutum din ne amma ba irin ba. Ai Malam Shehu Ibrahim ya gaya mana, ya ce Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi mutum ne, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, amma la kal bashar, ba kamar dukkan mutum ba. Yace misalin da ke yi a sauran ganewa, bal yadda abin yake, huwa kal yaquti, kamar dutse ne na yaquti, na diamond. Don Allah, diamond ba dutse ba ne ba, amma dai yake da tsakuwa ta bisa titin garin ku. An mai ce mana an duwatsu ne ko diamond dutse ne, kankarar cikin yashinka na gini ita ma dutse ce. To da Allah ka kare diamond ka ɗauke ta aka kira, tunda duk duwatsu ne. Ana su a to amma duk duwatsu ne. Yawa, wato shi ne farko kal yaquti bainal hajar, kamar bambancin yaquti tsakanin sauran duwatsu. Ai shi ma yaqutin dutse ne, amma ba ka cewa kamar sauran duwatsu. Da kamar Allah mutum ne, amma ba kamar sauran mutane ba. Kuma shi Qur'ani ba da kashi ya gaya mana da yace kul inna ma ana basharun, ka ce musu kawai ni mutum ne, mithlukum, irin ku a halitta, mai kai ɗaya, hannu biyu, da ciki da kunkuru da ƙafa biyu. Shi ne ma'ana. Ba mutum ne mai kai biyu ba, ba mutum ne mai hannu uku ba, ba mutum ne mai ƙafa ɗaya ba, a'a, mutum ne mai hannu biyu, kai ɗaya, da ciki da ƙirji a saman ciki, da kunkuru ciki a ƙarƙashin ciki, da cinyoyi a ƙarƙashin kunkuru, da ƙori a ƙarƙashin gwiwa, da tafin ƙafa a ƙasa yana takawa da shi. Shi ne ma'ana, amma ba daidai a daraja. Sai Qur'ani ya ce yuha, shi ma ya gaya mana ashe ba irin na bane. Ni mutum ne kamar ku mutane a halitta, amma ni yuha ilayya. To kai ma yuha ilayka, aw yuha ila abika, aw yuha ila jaddika. Haka ba a maka wahayi, ba a maka babanka, ba a maka kakanka. Ashe ko da Qur'ani ya ce mutum ne amma wanda ake ma wahayi, to ko a tsakanin waɗanda ake ma wahayi magana daban yake. Allah ya ce da wala kad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, su kansu annabawa su fi wasu. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, Wannan ita ce sunnar Allah. Sai suka ce yanzu za mu biye ma mutum ɗaya kuma minna cikinmu. Wata dama malamai su bai suna cewa wato asbabul inkar, wato dalilai inkari guda uku. Dama galiba abin da ke sa a yi musu wata daraja ko wata ɗaukaka da Allah ya yi wa wani, to dalilai uku ne suke sa galiba a yi musu daraja da ɗaukaka da Allah ya ba wani. Na farko suna cewa ne wato al-mu'asara, haɗa zamani, haɗa zamani. An fahimci ba yanzu a zamanin kai aka ce akwai wani waliyi na nan da Allah ya yi, ya ba shi daraja kaza, ya ba shi daraja kaza, ya ba shi daraja kaza, sai ka ce ka ji shafa labarin shi tatsuniya, shin wani na gari kaza, wai saboda ne a lokaci guda kuke da shi ko haɗa zamani. Amma da cewa aka yi shekara 1000 da ta wuce an yi wani waliyi mai tashi sama, ce Allahu akbar, Allah mai iko, ka yarda. Amma ka mance Allah da ya yi na shekara 1000 da suka wuce shi ne ya yi. Allah da yake iya ba da daraja da ɗaukaka ga 'yan shekara 1000 da suka wuce shi ke iya ba da ita ga yanzu. Amma shi na yanzu tun da lokacin ku guda baka yarda ba, amma wanda aka yi a can inda aka wuce ka yarda, mu'asara kenan. To sai abu na biyu, mujalasa, jinsi ɗaya. Shi akwai wani na nan Allah ya mushi baiwar ilimi, Allah ya mushi baiwar alƙur'ani, yadda ka san kwamfuta alƙur'ani haka yake ce kai bai dai gaba da masana alƙur'ani ba. Yawwa, amma an ce akwai wani balarabe na can a Saudi Arabia, ko ba gane ba, yana kan ce Allahu akbar, kaji masu abu ai sun ga alaƙa a kan saboda shi jan fata ne, shi ko Allah ramar garin kuma bakar fata ne irin ka, wannan launin ya sa ka ga Allah bai iya bashi wannan baiwa. To bakar fata nawa suka je cikin jajjaye suka ɗauko goye nawa aka yi?